Sarautar mai gari masarauta ce da ake zalunci.
Wai dama wannan katangar ta wannan filin da na ba da maƙudan kuɗaɗe a gina mun, dama wai ita ce da aka yi ruwa iska ta zubar da ita da ruwa. Gaskiya kwanan nan dole sai na sa an yi min ɗakin mai kyau a wajen nan, domin ba zan yarda ruwa in ya so ya dinga min ta'adi haka ba. Ko da yake ma ni ga abin ma da yake damuna ma, duk da ina jin tsurku na mutane ma dai a gari akan wannan magana filin. Bara in kiran ma abin da ya fi damuwa ta, saboda damuwar ɗana, gara ma in kiran malam mata nan tun kafin ma lokaci ya ƙure akan maganar yaran nan, saboda wannan magana fili ma daga baya za a yi ta. In ya so wannan ma ai ba matsala ba ne. Idan bana nan nawa ya ma wajen na ɗan na ne dai, gara ma in fara biyan bukatunsa ma tun wuri haka. Ai ko na yi sa'a ta shiga wallahi. Salamu alaikum malam Mato. Kana ina ne haka? Ka san wajen wannan kwangon na can bayan gari? Yawwa, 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 wajen nan ina wajen, ina jiran ka yanzu da Allah, da gaggawa nake son ganin ka. Ai lafiya ce ta sa ma nace ina neman ka, kai dai kawai ka zo da gaggawa dan ina buƙatar ganin ka. Ina wajen kwangon nan, ina wajen tana ka san wajen ma, insha Allah ina sauraron ka yanzu. To shikenan, nagode, sai ka zo. To kafin dai ya zo, bari a ce in dan samu waje in dan zauna kafin Allah ya kawo shi. Shi ma gashi ina ce mishi kira ne na gaggawa, amma har yanzu bai karaso ba. Ko me ya tsayi sai ka ce wanda yake wata duniya daban.
Alaikum.
Wa alaika salam. Tun ɗazu nake magana kama na ga shiru shiru baka zo ba.
Dawowa ta kenan na kasuwa, na fito gida ina neman ta yi tana makota.
Ikon Allah. To ai na ce ma kira ne na gaggawa ka zo, amma kuma ban gani ba. Na ce ma kana can wajen kasuwancin ka ne, shi yasa ma baka zo da wuri.
A dawowa ta kenan da kasuwa yanzu yanzu na dawo.
Ni ba ma wannan ba.
Yawwa.
Abin da yasa na ce ka zo da gaggawa a nan wajen. Akwai magana ɗana wanda ya gama karatu, ka san yanzu ya dawo gida, yanzu aiki yake so zai fara.
To. Eh, na fahimta.
To ka san shi kaɗai Allah ya bani.
Gaskiya ne.
Kuma dukkanin abin da yake buƙata a cikin garin nan, cikin ikon Ubangiji sai na mallaka masa wannan abu ko menene.
Eh. Gaskiya ne.
To gaskiya ya gano yarka.
To.
Na ji an ce yarinyar yar wajen ka ce wai ta dawo daga makarantar kwana.
Eh, ƙwarai kuwa.
To shin nake so ka san da wannan magana tun yanzu. Kada lokaci ya ƙure ka ce baka san da wannan magana ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa na sanar da kai yanzu domin ka sani.
Eh, gaskiya ne.
To amma kai ya kake gani akan maganar da na faɗa ma?
Ito, alhajin Allah, shi ɗanka ya ɗana ne.
Ni ma dai abin da na duba shi yasa na ce ya kwantar da hankalinsa.
Kuma duk
Kada kuma ya sa damuwa a ran shi akan yarinyar nan.
Gaskiya ne.
Domin na san yarinyar nan insha Allah ba ka watsan ƙasa ido ba.
Gaskiya ne. Ni da ba don kuɗi ba ma a satin nan zan ci a ɗaura auren.
Kai ma ka san dai ta ɓangaren kuɗi ne baka da matsala a wannan ɓangaren.
Alhajin Allah, na san wannan.
To ka je duk wani shirye-shiryen ku, na ɗauki nauyin wannan abu. Kai har kayan ɗaki.
Ikon Allah.
Kai har kuɗin gyare-gyaren kai komai da komai ma. Na ɗauke ma nauyin haka.
To Allah. To na ji daɗin wannan abu.
Ni dai kawai dai ɗana ya samu farin ciki. In dai ɗana zai samu farin ciki, babu wata matsala kan magana kuɗi.
Na ji daɗin wannan abu.
Ka daina ma kawo shi a nan wajen.
Na ji daɗin wannan abu. In Allah da ya samu uwarta, duk yadda muka yi zan shaida mata.
To ku je ku tattauna akan abubuwan da ya kamata ku siya. In ya so kai ƙoƙari ka zo ka sanar da ni, ko da a waya ne ma kai kiran waya ta ka gaya mu.
To. To in Allah da.
Wannan ba matsala ba ne.
In Allah da.
Sai na ji ka.
Na gode.
Ina sauraron ka.
Sha Allahu.
Shikenan, ina sauraron ka.
Na gode, na gode.
Yau, na gode. Yawwa.
A gaida mutan gida.
Yanzu kuma sai na yi ƙoƙari akan maganar gyaran wajen nan. Saboda ya kamata in turo da ma'aikata da wuri domin su gyara wajen nan yana ruwan nan ya ɓarna. Ba ma sa tsaya su sake su.
Ehem.
Ha'a, to kuma ina za a je haka ake sauri?
Wallahi wani wannan zami wani ɗan taro zan je.
Taro?
Taro zan je.
To, tare me kuma?
Wallahi taron dai na gaggawa ne. Yauwa, na rabon gado za mu je mu.
Taron gaggawa?
Eh.
Ga gaggawa a cikin gidanka?
A'a, me yake faruwa to? Zan ɗan je ne daga nan ma ina so zan to miki da 'yar aiki.
Saurara mai gari, na fara ganin take-takenka kana raina mun wayo.
Eh.
‘Yar aiki? Za ka min ‘yar aiki? To baka isa ba wallahi.
Tsaya ma tukuna, ga kayan wanki na.
Wanki kuma?
Kaga mai gari? Mai gari, buɗe kunnen ka ji ni. Ba na so ka ringa tado da masifa ta fa.
A'a, to Ke da nake so kullum mai zaman lafiya.
Ka gane ko? Mai gari? Ungo, riƙe, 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 riƙe. Mu je wanki zaka je ka mun. Wanki.
Wanki?
Mu je, mu je.
An gama. Ko ya fi mai gari mai haɗa ni da wankin kayan mata uku.
Me ka ce?
A'a, ba komai. Ba komai. Wanki ba. Wanki dai.
Ba za ka yi ba ne?
A za a yi.
Tsaya mai gari. Na fuskance ka, na ga wannan wankin kamar zai takura maka.
Gaskiya zai takura.
To ka bar shi. Yanzu ka san me nake so da kai?
A'a, sai kin faɗa.
To langa nake so kai mun.
Langa kuma?
Oh.
To, a'a, Zan yi, karki damu, langa.
Za ka ce kenan ka manta ne? Eh, langa nake so kai mun.
Ya ma ake langan nan?
Oke, ka manta kenan.
Exclusive from NigerJoy.com.
Oke, shi da gudu? To za ka dawo ka zo ka same ni mai gari. Wallahi tallashi aikin da zan saka ka sai ya ninka wannan yawa wallahi. Za ka dawo ka same ni.
Masarautar mai gari masarauta ce da ake zalunci. Masarautar mai gari.
Malam Gwadabe! Malam Gwadabe! Malam Gwadabe! Yanzu mai gari ya sai da gonarka ta gado. Zuwa na yi da tsukunta ma saboda kai nawa ne. An ba shi wani kuɗi. An ba shi rabi, yanzu ma gida zani.
Gonar gadon nawa za a siyar?
Gonar gadon ka.
Idan an isa Allah ya tsina.
Saboda kai nawa ne, don haka na kawo tsirkun.
Idan an isa Allah ya tsina. Gonar gadon nawa za a siyar?
Yanzu ma gida Gonar gadon ka zai siyar.
Bari in je in same yi a fada.
Wai kai hannun naka ya warke? To kai ya hannun naka ya warke?
A hannu ya warke mai gari.
Gaskiya ne. Ka yafa kayan jakin?
Na yafa kayan jaki, hannu ya warke, gashi nan komai zan iya amfani da shi.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh wallahi. A yanzu hannu na ras yake, ka gan shi komai zan iya yi da shi yanzu. Ya warke.
Wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne.
Hattara dai.
Gonar kakan tawa za a siya. Gonar kakan kakan nawa wanda zan mallaka. Ƙarya ne.
Gidan waye?
Ƙarya ne. Ya za a raina ma hankali. Ƙarya ne. Ƙarya ne wallahi.
To ba maraya ba.
Ƙarya ne.
Ko wahainiya ce.
Allah ƙarya ne.
Bulala 100. Ya isa ya da wannan hukuncin da na yi.
Ƙarya ne. Allah taimake ka.
Ba gona ba, ko me na sayar, ko garin na sayar.
Ƙarya ne.
Sai
Ai da abin da kace shi za a yi.
Ƙarya ne.
Nan na kuda akwai wanda zai mun magana.
Babu.
Ku tafi da shi, ku
Ƙarya ne. Ya za a da ke na hana ni kuka. Ƙarya ne a siyar da gonar gadon nawa kuma a raina ma
Ku tafi da
Allah ya ƙara lafiya mai gari. Allah ya ƙara lafiya mai gari.
Kamar yadda kuma
Kamar yadda umarci an mashi abin da kace a mashi bulala 100.
Kun mai bulala 100?
An masa bulala 100.
Kun kunce shi ko yana can?
A ba kunce shi ba.
To yanzu kai ka je ka kunce shi.
Shikenan, Allah ya taimake ka.
Yawwa. Duk wani ɗan iska haka zan ke mai. Ya za in yi hukunci a ce wai ka ce wai za ka zo ka ce wai baka yarda da shi ba.
Allah taimake ka. Gaskiya fa.
Akwai wanda ya isa wannan fa gari na ne.
Allah taimake ka.
Gari na ne fa, garin kuda. Kai abin da na ce haka za a yi.
Gaskiya fa.
Yanzu dai tunda an yi haka ni ma bari in ɗan shiga.
To Allah taimake ka. A fito lafiya.
Yawwa, zan shiga in ga mai ɗaki na.
A fito lafiya.
Masarautar mai gari masarauta ce da ake zalunci. Masarautar mai gari masarauta ce ba a.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To ga ruwan.
To shikenan, ka kyauta.
Ga can an ciccika can wajen wani. To ni bari in koma makaranta ko? Hoto kuma yar baba. To. Kai.
Kai.
Kin ga yadda kika yi kyau kuwa?
Wallahi.
Kai. Lallai yar baba. Yar baba kin cika yar baba. Kin ganki kuwa?
To ni yanzu dai bari in koma makaranta ko? In ta dawo da Allah kin ce ina gaida ita.
Kullum a gidana sai in dinga ganin gashi, gashi a abinci, gashi a ruwan sha. Wallahi ba zan yadda ba. Wallahi ba zan yadda ba. Babu yadda zan yadda, ban yadda da wannan al'amari. Gashi a gida, gashi a abincin da zan ci. A kawai salamu alaikum. Salamu alaikum, ina ne gidan nan? To wallahi ba zan yadda ba, ni ne nan makocinka ne ni. Waye kai? Ya za in dinga ganin abinci yara da gashi, girki gashi, kokon da yara za su sha gashi? Wallahi ba zan yadda ba. Ko kai waye yau ne mun san yadda za ni da kai. Ba ka isa ba wallahi. Ba za ka zo ka ringa ci mun mutunci a ce abincin da zan ci sai da gashi ba. Wallahi ba ka isa ba. Menene nufinka? Za ka zo ka ringa lalata min yara na in za su ci abinci, ruwa gashi a ruwan sha, gashi a abinci, gashi a gida, gashi Gashi a abinci, gashi.
Baka san ni ba ne, baka san ni ba ne. Baka san
To me ya gadarka? Eh, za ka ce ban san ka ba. Gashi a abinci, gashi a abin da zan ci. Eh,
Saboda baka san waye ba ne, hisa dole zan maka uzuri.
To ni ka san waye?
Ni za ka zo ka dinga hairazi.
Na gaya maka.
Ni kake wa hairazi.
Na gaya ma waye kai. Na gaya ma.
To za ka ga abin da zai same ka.
Ni ba abin da zan gani sai dai in ga.
Wai wa kake gada da shi ne?
Sai dai in ga alheri.
Kai wa me kake gada da shi ne?
Ina gada da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ina gada da wannan.
Wannan kuwa ka fi ƙarfi na. Wannan kuwa. Lawal, ai ne ka gama da ni. Ka gama. Ai ka nan.
Miyar Ai dole in furuci saboda da shi nake gada, kuma miyar ma yana gashin ma sai ya daina shiga gidana alfarmar ma'ai.
Wane wannan furcin
Ka je ka rubuta ka.
Sallallahu alaihi wannan kuwa ba mu da ja.
Wallahi sai ka zo ka fi ƙarfin
Wannan ba mu da ja, ba wanda ya sai ja da kai a wannan ɓangaren. Amma ka tsaya ka Amma ka tsaya ka
Saboda rashin mutunci kawai. Ina jin ka. Billahi lazi.
In ka ba a sannu, ita haƙuri limamin rayuwa. Da ka ba a zanne ka zo ka same ni, ka yi mun bayani. Mu kana ganin mu a banza, mu wanza mai ba a banza ba ne.
Wallahi tallahi to ni na fi ƙarfin ka. Na fi ƙarfin ka.
Baban ka ma ni ne markaciya.
Wallahi to ni na fi Ni na fi ƙarfin ka.
Baban ka ma ni ne markaciya. Ni na fi ƙarfin
Kuma ka je mu zuba ni da kai. Mu taka ni da kai. Billahi lazi mu zuba ni da kai. Ai makocina ne kai, mu zuba. Mu zuba mu gani. Za ka ga.
Mahaukacin banza, mahaukacin.
Ba komai, mu zuba ni da kai.
Assalamu alaikum, sunana ABK Smart, wanda kuka fi sani da Smart. Duk wanda yake kallon shirin Masarautar Mai Gari zai san na cikin shirin Masarautar Mai Gari. Akwai wani wasa da muke so za mu gabatar muku da shi da babbar sallah. Ranar 2 ga sallah, 3 ga sallah, 4 ga sallah idan Allah ya kai mu. Duk sauran bayanai za ku ji shi a bakin maƙocina wanda zai muku bayani yanzu.
Assalamu alaikum masu kallon. Suna na Abba Ismail, ɗaya daga cikin jaruman Masarautar Mai Gari. Mu ne muke kawo muku shirye-shiryen da wani kuke jin daɗin sa. Mukan samu ku shi a cikin channel ɗinmu mai suna Arewa Jiniya a YouTube kenan. Muna muku wani shirye-shirye kamar yadda abokin na ya faɗa muku yanzu haka. Shirye-shiryen shine za mu gabatar muku da wasan sallah, 2 ga sallah, 3 ga sallah, 4 ga sallah, insha Allah. A gidan Jarma Gai Road, inda ake shagulgulan biki na Fati. Na san kowa da kowa ya san wajen. Baya da haka kuma wani hanzari ba, muna gabatar muku da wani sabon shiri da za mu fara, Sogo Kiyayya. Insha Allah za ku ji shi. Muna kuma godiya da irin gudunmawar da kuke ba mu 100%. Muna ganin saƙonku da dama a cikin email ɗinmu da kuma cikin YouTube ɗinmu, ma'ana a cikin channel ɗinmu mai suna Arewa Media. Ku ci gaba da kallon Masarautar Mai Gari. Masarautar Mai Gari naku ne, mu ma namu ne. Mun gode, muna muku fatan alheri.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Suna na Fa'iza Jibrin, wata kuka fi sani da Fa'iza Tarkon Mutuwa. Mun ne kowa fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kuma haɗu da ku a cikin wannan fim ɗin namu mai suna Masarautar Mai Gari. Da farko ku danna mana ƙararrawa a cikin channel mai suna Arewa Jini Ɗaya. Ku danna mana ƙararrawa, za ku ringa ji da zarar mun ɗora ƙidilin ƙidilin.